Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da ake shari'ar Musulunci a faɗin jihar Kano, filin Inda Ranka ya fara rangadi zuwa kotunan da ake gabatar da shari'ar Musulunci a Kano. Har ma bincike ya nuna cewar wasu daga cikin kotunan suna zama ne a gidan haya, wasu kuma saman bene, wasu kuma kotunan sun ta sama zama tamkar ɗan ƙaramin juji. Sai a biyo mu don jin martanar ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Wasu mutane da ake zargin su da'u fataken dare ne sun damawa wata uwar dashi salalan tsiya bayan da suka bi ta gida da talatinin dare suka kuma ƙaƙara mata tsitaka a wuya, ta ita kuma ta biya fansa da kuɗaɗen adashin jama'a. Sai a biyo mu don jin yadda aka fara muzurai da kuma harare-harare tsakanin masu zubin adashi da kuma ita kanta shugabar wannan adashi. Tarangahuma wai goro da yaye, wani rikice na neman barkewa a wata unguwa a nan Kano kan yadda ake zargin wani mutum ya haƙa wani ƙaton sokawe a cikin wata katafariyar rijiya da al'umma suke ɗiba ruwa. Sai a biyo mu shi ma don jin matsayin mahukunta game da wannan al'amari. Za mu je da ita ma wata jaririya da aka haife ta da al'aura guda uku ta rikita kwakwalen likitoci inda suka dukufa domin dai gano musabbabin abin da ya sa aka haifi wannan jaririya a haka, tare da yin tunani wajen ganin yadda ya kamata a jirkita ta. Shin su mai da ita zuwa mace ko kuma zuwa namiji ko kuma zuwa wata halitta ta daban? Da yake yau Laraba da Bahaushe kan wani da ta bawa ranar samu, don haka muke fatan karkare wannan shiri na Inda Ranka da wasiƙar mu takaico. Yusuf Bala Abdallah ke fatan kasancewa da ku a halin yanzu. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Tun bayan da gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da shari'ar Musulunci a shekarar 2002, aka kafa wasu kotunan shari'ar Musulunci waɗanda za su yi daidai da yadda za a gabatar da wannan shari'a ta Musulunci. Wato dai kotunan da aka samar da za su yi hukuncin wan nafsu bin nafsi wal uzna bil uzni was sunna bil sunni wal juruha qisas. Sai dai wani bincike da filin Inda Ranka ya gudanar ya gane cewar galiban irin waɗannan kotuna sun fata zama zama shaka tafi, domin kuwa wasu kotunan sun kasa amsa sunayensu na kotu, inda za ka iske wata kotun a saman bene ake yin ta, wata kuma a gidan haya, wata kuma ba za ma ka iya rarrabe ta tsakaninta da juji ba. Wani bincike da filin Inda Ranka ya a kotun shari'ar Musulunci ta Gwagwarwa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa ya gano tsabar rashin kintsi a wannan kotu, da ƙarshe ma dai wannan kotu ta koma zamanta asibitin Gwagwarwa. Yau dai kusan shekaru 3 kenan ana aikin gyaran wannan kotu, amma dai har yanzu ba a kai ga kammalawa ba. Hakan ne sanya alkali ya koma yin sukwatin a wannan asibiti na Gwagwarwa. Amma fa da wuya mutum ya rarrabe tsakanin kotu da makaraya da kuma marasa lafiya da suka zo wannan asibiti domin duba lafiyarsu. A gefe guda kuma ga wasu kanikawa can suna sana'a ta gyaran babur, raha kawai suke da wasanninsu da dariya. Idan ka ga yadda alkali yake zaune a benci shi da lauyoyi, kai ka ce dillalai ne suke yin dillancin filaye. Amma for due respect and escort polices. To bayan kotun Gwagwarwa da take gamuwa da halin rashin kintsi, ita ma dai kotun shari'ar Musulunci ta Ɗorayi Ƙarama, ita ma dai tana cikin wani mayacin hali. Domin ko ita wannan kotu a makan bene ake yin ta kuma a gidan haya. Makaraya dai suna nuna takaicinsu ganin yadda kikiki-kikiki ake hawa beni domin gabatar da shari'a. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da wasu daga cikin makaraya waɗanda suka yi ƙorafi kan halin da suke shiga.
A ce kotu tana haya, wani lokacin ma kai akwai lokacin da inda suke hayan ma mai gurin ya ce ya ba su wasu wa'adi, in ba su tashi ba saboda kuɗin ya ƙare sun kasa biya, idan ba su tashi ba zai zo ya kama gidansa ya kulle. Da haka muke roƙon gwamnati, duk wanda ke da dama da zai zo ya taimaka da ɗari da kwabo ɗin shi ya ƙara samar wannan rafta domin al'umma su koma can su ci gaba da mu'amala a gurin don ci gaban al'ummar jama'ar da ke Ɗorayi.
Akwai dai tarin kotuna waɗanda lokaci ba zai iya ba mu damar warware su zare da abawa ba, amma dai a kasance a cikin shirye-shiryenmu na gaba. In Allah ya so ya yarda za mu kawo muku waɗannan kotuna da misalinsu. Mun tuntuɓi jami'in yaɗa labarai na kotunan shari'ar Musulunci da ke sakatariyar Audu Bako, wato Malam Isa Muhammad Kan Karofi, don jin shin suna da masaniyar halin da waɗannan kotuna ke ciki.
Wakilin Baka Noma dai shine ya tuntuɓe shi, inda ya ce a masa yankan hanzari zai bincika wannan al'amari. Sannan kuma ya ce batun waccan kotu ta Gwagwarwa ma'aikatar ayyuka ce kawai take da hurumin bayyana matsayinta. Ya kuma ce da zarar sun kammala dukkanin bincike za su sanar da mu halin da ake ciki. To abin jira dai a gani shine lokaci, za kuma mu ci gaba da bibiya. A baya dai idan za ku iya tunawa ma mun tuntuɓi kwamishinan ayyuka na jihar Kano, wato Idris Garba Unguwar Rimi, kan aikin waccan kotu ta Gwagwarwa. Inda ya ce tuni suka fara aiki domin dai gano ɗan kwangilan da yake aikin wannan kotu. To mu ma dai za mu tsahirta a nan, amma dai za mu ci gaba da bibiyar waɗannan kotuna, kasancewar suna da matuƙar amfani. To wannan kenan. A nan kuma hukumar da ke lura da haƙƙin mai saye da kuma mai siyarwa ta jihar Kano ta ja hankalin al'umma, musamman ma mata, da su kasance masu kiyayewa a yayin da suke siyan kayayyakin amfani na yau da kullum, musamman ma kayan haɗin lemo. Shugaban riko na wannan hukuma Dr. Baffa Babba Gundi shine ya yi wannan jan hankali ta bakin babban mataimakinsa na musamman ga gwamnan jihar Kano kan hukumar Karota, Nasir Usman Na'ibawa, shine ya yi wannan batu. Yayin da jami'an hukumar suka samu nasarar kama wata mota mai ɗauke da katan sama da 500 na tumatirin gwangwani a nan Kano. Ya kuma bayyana cewa tumatirin wanda kuɗinsa ya kai kimanin naira miliyan 5 dukkaninsa wa'adinsa ya ƙare. Nasir Usman Na'iba ya ƙara da cewa yana da kyau mutane, musamman ma mata da ke zuwa kasuwanni, da su riƙa duba kwanakin wata da ke jikin dukkanin abin da za su saya a kasuwar domin dai kare kansu da kamuwa da cututtuka iri daban-daban. Ya kuma gode al'umma bisa haɗin kai da suke ba wannan hukuma, tare da kira ga jama'a da su gaba da samar da bayanai ingantattu ga hukumar domin dai samun wannan nasara. Wannan dai sanarwa ce daga Musubahu Aminu Yakasai, jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma. To wannan kenan. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama don kawo muku martanin ƙungiyar 'yan bijilanti ta jihar Kano ƙarƙashin shugabancin MK Alhaji. Idan mai sauraro ka iya tunawa dai, a jiya ne muka baku labarin yadda ake zargin 'yan bijilanti na wannan unguwa ta Ciranci sun yi diran mikiya a wani gida tare da zargin kashe wani matashi. Matashin nan da ake zargin sa ya kunna kai gidan wani mutum, shi kuma mutumin ya fito aka ɗauki ba daɗi da shi. Ga dai MK Alhaji da bayyana matsayin jami'ansa kan wannan batu.
Idan dai an ce ɗan sanda ya yi laifi a nan, to ɗan sintiri ya laifi. Tunda shi ba da rahoto, kuma aka je tiryan tiryan tare da ɗan sanda aka je gidan. Aka kuma kamo mai gida, aka kamo kuma wancan. A nan asibiti su 'yan sanda suka ɗauka suka tafi suka yi mutumin nan asibiti kuma rai halinsa. Ina ganin idan aka yi sauri aka yi faɗi cewa 'yan sintiri ne, ina ganin mu ba mana adalci ba.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Daga Cirancin kuma sai unguwar Sani Mai Nage A, wato layin 'yan ƙabalu, inda wasu mutane da ake zargin su da'u fataken dare ne suka yi dirar mikiya a gidan wata mata mai adashin gata. Wannan mata dai ta ce dole ce ta sanya ta ɗauko dukkanin kuɗaɗen zuba dashi da maza da mata suka zuba domin sayayya kayan sallah da kuma siyan kayan abincin azumi. Isanya ta ɗauki tarin kuɗin ta basu. Kasancewar waɗannan mutane da ake zargin sun da'u fataken dare ne sun yi amfani da wata tsitaka inda suka fara ƙiƙara mata a wuya, ita kuma da ta ji za ta baƙunci ƙiyama, wannan uwar dashi ta ɗauko wannan kuɗi cas ta miƙa musu. Ko da yake dai wannan mata uwar adashi ta ce ta fawwala wa Allah abin da ya faru a kanta.
Ina dawowa na shiga cikin ɗakin je in wa yarinya magana, kawai sai na ga an turo ƙofa. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya manzan Allah. Sai kawai ɗayan sai ya kalli ɗaya, sai ya ce mun ba abin da za mu miki, kawai kuɗi zaki ba mu, wallahi in baki ba sai na daɓa miki wannan wuƙar. Sai na shiga na juya na tafi cikin ɗakin, ina tafiya sai ya biyo ni, yana biyo ni. To dama kuɗin da yawa haka, sai na tattare su duk da daddare na haɗa su gu ɗaya. Kuɗin dashi ne, ƙaramin dashi da babban dashi. To shine kuma kawai na ɗauko, ba yadda za a rage kuɗin, kawai sai na miƙa mai. Ɗayan sai ya kuma cewa kawo wayarki, sai ya ce ƙyale ta kawai tunda mun karɓi wannan uban kuɗi.
Yanzu haka dai ana can ana kallon kallo bayan waɗanda suka zuba adashi suke kallon wannan mata, ita kuma take kallon su. Ko da yake dai filin Inda Ranka ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Kasancewar wannan mata ta ce ta sanar da caji ofisin 'yan sanda na Gwale don jin ina matsayin da ake ciki. Shin an kama waɗannan ɓata gari ne ko kuma har yanzu dai ba a samu nasarar danƙe sun ba? Wakilin Baka Noma dai shi ya tuntuɓe shi inda ya ce a jira shi zai bincika. To amma dai har izuwa lokacin da muke haɗa wannan shiri ba mu ji daga bakin nasa ba. To amma dai za mu saka wannan magana a mala. Allah kuma ya fitar da a'i da karogo. Idan mai sauraro zai iya tunawa, A kwanakin baya ne shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Malam Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kira da 'yan kasuwar jihar Kano da a hirɗinsu kada su gallaza wa 'yan kasuwar jihar Kano, musamman ma bisa la'akari da karatowar watan azumin Ramadana. A shekarun baya ne dai ake zargin 'yan kasuwar idan wannan lokaci yayi da za a shiga watan azumin Ramadana suke tsawwala farashin kayayyaki, lamarin da ya sanya a wannan karo Malam Muhuyi Magaji ya jan hankali da kuma gargaɗin 'yan kasuwar da kada sake su tsawwala wa 'yan kasuwa. Har ma ya ce duk wanda aka samu ya tsawwala wa 'yan kasuwa to za a ɗauki matakin shari'a kansa tare da kame kayayyakin da ya ɓoye. To amma a daidai lokacin da Muhin yake waccan magana sai ga babban limamin masallacin Juma'a na Hatikam, wato Malam Ilyasu Suleiman Ɗorayi, wanda ya shigo ya ce ba haka ya kamata a yi ba, kamata ya gwamnatin jihar Kano ta samar da irin waɗannan kayayyaki ta karya farashin raga-raga don dai al'ummar jihar Kano su samu su siya cikin sauƙi da rangwami. Har ma ya ƙara da cewa irin wannan yanayi shi sahabbai da suke da ƙarfi suka yi a lokacinsu don dai al'umma su samu su ma su amfana. Inda ya ce idan aka yi hakan babu shakka al'ummar jihar Kano za su amfana da gwamnati mutuka.
Kamata ya a shawarci gwamnati ita ta yi odar kayayyakin marmarin nan da mutane suke buƙata lokacin azumi, ta yi odar masu tarin yawa domin ta sauko da farashin ƙasa ta yadda al'umma za su bar 'yan kasuwan su yi su sai na gwamnati. Domin a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai da na Usman da ya ga an shiga irin wannan yanayi na halin ha'ulayi, kaga odar kayan yayi wanda malamai suka ce gwargwadon wannan kayan za a iya yin wata 3 zuwa wata 4, wato talaka ba su damu da su je sai na kasuwa masu tsada ba.
Babban limamin masallacin Juma'a na Hajji Kam kenan kuma shugaban ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka 'yan Arewa, Malam Ilyasu Ɗorayi. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Su kuwa likitoci sun dukufa domin ceto ran wata yarinya da aka haife ta da al'aura guda uku. Wani al'amari dai ya raba hankalin likitoci ya kuma ɗaga musu hankali, inda suke tunanin yadda ya kamata a jirkitar da wannan yarinya. Shin mace za a mai da ita ko namiji, ko kuma a mai da ita zuwa wata halittar ta daban? Wakilin Baka Noma yana da ci gaban labari.
A yanzu haka gwamnatin ƙasar Iraki sun dukufa domin ganin an ceto rayuwar wannan yarinya wacce take da al'aura guda uku. Jaridar Platform ta rawaito cewar gwamnatin ƙasar sun ce wannan shine karo na farko da suka taba ganin irin wannan abin al'ajabi, inda suka ce an haife ta da al'aurar namiji da ta mace, na maza biyu, na mace kuma guda ɗaya. Likitocin ƙasar ta Iraki sun ce iyayen yarinyar sun razana matuƙa bisa ganin wannan halitta. A yanzu haka likitocin sun dukufa wajen raba wannan yarinya da wannan halittar da ke jikinta.
To an gaida Baka Noma. Allah Ubangiji ya sanya mu dace. A nan kuma kwamitin daurar haddar Alƙur'ani mai girma na izifi 30 cikin kwanaki 30 na watan Ramadana na sanar da ɗalibai masu sha'awar hadda Alƙur'ani mai girma cewa za a gabatar da daura haddar karatun Alƙur'ani na izifi 30 cikin kwanaki 30 na watan azumin Ramadana, kamar yadda aka saba duk shekara ga ɗalibai maza da mata da suke da sha'awar shiga wannan haddar Alƙur'ani. Ana kuma fara wannan karatu ne da safe da ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana. Da yamma kuma ana fara karatun ne daga ƙarfe 2 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma. Da kuma ɓangaren masu kwana, wanda zai shiga wannan daura dole ne ya zama ya iya karatun Alƙur'ani kadimi littafin Allah. Ga masu sha'awar shiga wannan daura sai su tuntuɓi kwamitin shirya wannan daura da ke Rimin Gata, daura da sabuwar jami'ar Bayero, ko kuma a kira lambar waya 08068985599 ko 08033452931. Sanarwa da kwamitin daura hadda Alƙur'ani na Ƙadi Ahmad Islamiyya da ke unguwar Rimin Gata. Filin Inda Ranka ya karɓi taimakon ₦20,000 da wani bawan Allah ya kawo su ta hannun Abba Lafazi. Wannan bawan Allah dai ya zaɓi takardar wasu mutane guda biyu da suka haɗa da takardar Zainab Muttaka daga asibitin Nasarawa wacce take neman kuɗin magani, sai ta zo a gobe. Sannan kuma ya karɓi takardar Sula Usaini, shi ma dai daga asibitin ƙwararru na Murtala. Dukkaninsu idan sun ji sai su zo a gobe. Wannan bawan Allah ya share musu hawaye. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar Abdullahi Sani da yake fama da lalura har mahukunta a asibitin Abubakar Imami Urology suka buƙaci naira 58,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa gwaje-gwaje a wannan asibiti domin da ya gano musabbabin abin da ke damunsa. Sai kuma takarda ta wani bawan Allah mai suna Muhammad Adamu daga asibitin kashi na Dala. Wannan bawan Allah dai da ya zo daga Haɗejan jihar Jigawa yana neman tsabar kuɗi har naira 45,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa gwaje-gwaje a asibitin kashi na Dala. Da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya.
Daga kuma a nan shirin na Inda Ranka zai daga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum. Ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Bashir Sharfaɗi da Farha Nafi Abdullahi, sai Abraman Hamisu na Madina wanda shine sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.